Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabu. Abban Zi, sabida Allah, watan ka nawa da aure, amma tun daga sanda ka je gidan amarya ka dawo nan wani abu bai sake haɗa ni da kai ba. Na sani kai mutum ne ba mai yawan buƙata ba, amma abin ai yayi yawa. Kar ki gaya min maganar banza mana, Rukayya. Okay, ke ma za ki ce min mata biyu ba su dace da ni ba ko? To faɗi, na ƙi na kusance ki ɗin. Na ce ba zan ba. Yana gama faɗar haka ya sa kai ya fice daga gidan. Har ta yi barci bai dawo ba. Sai asuba ta ji fitarsa masallaci. Ta fito daga ɗakinta ta yi alwala ta tada sallah. Fushi sosai Abban Zai yayi, ko gaisuwar ta bai amsa ba da safe. Ya lissafa turke ya watsa mata, ta tsugunna ta ɗiba tana share hawaye. Ta fita daga ɗakin nasa. Kuka sosai ta shiga ɗakin ta tana yi, tana ji a zuciyarta ta gaji da auren Muntari. Kullum cikin damuwa da kuka take. Dan farin cikin kalilan ne. Shikenan mutum kullum cikin fushi da kuncin zuciya. Tabbas an zo gabar da ya kamata ta nemi Abban Zai ya sauwaƙe mata ta koma gidansu. Allah ya bata ikon riƙe yaranta. Kukanta ne ya tashi Zainab daga barci. Ta yi shiru tana jiyo sautin kukan mominta. Ranta babu daɗi ta ce, "Momi, ki daina kukan nan dan Allah, ni bana son abban nan kullum ya yi ta saka ki kuka. Momi, idan na girma zan kai ki Maka, ba zan kai abban mu ba." Da sauri Rukayya ta share hawayen idanunta tana kallon yaran nata. Da yanzu ma Aisha ta tashi, ita daman ba mai son magana ba ce. Zainab ta fi ta baki sosai. "Ba abu ba ne ya ɓata min rai ba, ban da lafiya, zazzaɓi nake da ciwon kai. Momi, ki sha magani," Aisha ta faɗa. Kai Rukayya ta ɗaga kafin kuma ta ce, "Asibiti zan je, in na raka ku makaranta sai na tafi na ga likita." Zai ta ba tuƙi ta je ta siyo musu kayan ti da indomin da za ta dafa musu su tafi school. Ni'ima da ƙyar ta samu barci ya ɗauke ta saboda matsanancin sha'awar da ta addabe ta. Baicin bai yi nisa ba ta farka tana juye-juye, kuka sosai ta yi, ta rasa ina za ta saka kanta. Ta sha lemon tsami ma, amma kamar wacce ta ƙara wa kanta. Nan take ta tuna abin da Sima ta gaya mata, ta fara biya wa kanta buƙata da hannunta. Sanda ta dawo cikin nutsuwarta, kuka ta yi sosai da ta tuna ta aikata haramci. Sai dai bayin da za ta yi dole ce ta sa ta. Ta yi kuka sosai kafin ta shiga bayin cikin ɗakin ta tsarkake jikinta ta zo ta koma barci. Da safe tana tashi bayan ta yi sallar asuba ta kunna wayarta ta shiga WhatsApp. Gani ta yi an yi adding ɗinta a wani group, ta shiga ciki. Abinda ta gani ya tashi hankalinta. Stickers ce mara kyan gani da videos na marasa ɗa'a kala-kala aka turo. Kai kamar ta fita a group ɗin, kuma dai haka nan ta ji tana son zaman nata a ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci Ni'ima ta koma, daga ta ji sha'awa sai ta biya wa kanta buƙata. Hakan yasa ta fita sabgar Muntari. Shi ma daman gaba ɗaya fushi yake da matan nasa, ya daina cin abincin kowa a cikinsu, sai dai ya siyo ya zo da shi ya ci abinsa ko kuma ya ci a waje. Yau Ni'ima tunda ta tashi ba ta da lafiya, Abban Zai ba a gidan ya kwana ba. Waya ta masa ta gaya mishi ba ta da lafiya, ya ce ta je asibiti, ya turo mata kuɗi. Tana zuwa hospital, gwajin farko aka gano tana ɗauke da juna biyu. Jiki sanyaye ta dawo gida. Allah ya sani ba ta son haihuwa yanzu, ta fi son ta gama cin lokacinta kafin ta haihu ta fara hidimar yara. Ko kaɗan ita daman ba mai son yara ba ce. Sai mata kira a waya ta zo take gaya mata tana da ciki, kuma ita gaskiya ba ta son haihuwa yanzu. "Wai to ina burin naki na son haihuwar ɗa namiji? Kin ga fa duk ƴaƴan Muntari duka mata ne. In kika haifi namiji shikenan kun yi ɗaya da ita fa, kuma ɗanki zai taso shine babba, kusan komai na Muntari yana wajensa tunda sauran mata ne. Ni fa ban shirya haihuwa yanzu ba, ki taimaka kawai na zubar da cikin nan." Fita Sima ta ba daɗewa ta dawo ta bata ƙwayar magani ta sha. Cikin 'yan mintuna cikin ya fara hautsinawa kafin daga baya jini ya ɓalle masa. Nan take cikin jikinta mai sati 6 ya fita. Sima ta taimaka mata ta gyara jikinta, sannan ta kira Minta ta sanar masa ta yi ɓari. Nan da nan sai gashi a gidan, saka tafi asibiti aka bata magunguna saka dawo gida. Ya ɗan rage haushinta da yake ji, yake bata kulawa sosai. Ɓangaren Rukayya kuwa ba abin da ya canza, kullum turike yake bata, ɗan dabaru take don ganin kuɗin ya ishe ta. Shi kuma haushin da yake ji ganin yana bata turiki amma ta raina. Ana haka wata rana yana gidan da safe an kawo wutar NEPA, ta jona ruwa a hita za ta yi wa yaran wanka. Bata sanya aka yi ba sai jiyo iwon zai ta yi a kicin tana kwaɗa mata kira. A zabure ta fito daga ɗakin yaran tana ƙoƙarin shiga kicin da ta hango hayaƙi na fitowa daga ciki. Rub ƙofar kicin ɗin ta rufe.
Ta rinka buga ƙofar baki buɗe tana jin Zee na kiranta, "Momi ki zo, wayyo momi zan mutu, momi hannuna, momi ƙafata ta ƙone." Rukayya na kuka sosai ta ce, "Zainab, na kasa buɗe ƙofar, ƙofar ta ki buɗuwa." Da gudu Aisha ta shiga ɗakin abbansu tana kuka, "Abba, ƙofar kicin ta rufe da Zee, ka taso ka buɗe." Abba tsawa ya daka mata a fusace, "Dalla fice min a ɗaki, ba zan fito ba ɗin da sassafe ku zo za ku hana ni barci." Abban Zee, ka fito dan Allah ka zo, ƙofa ta rufe da Zainab. Tsaki ya gyara kwanciyarsa ya ci gaba da barcinsa, yana jiyo Rukayya na kwaɗa masa kira amma ya ki fitowa. Sai Rukayya na jiyo ihun Zee da salatin da take har ta ji shiru. Nan bakin ƙofar kicin ɗin ta zauna tana kuka sosai. Aisha ta fice daga gidan da sauri ta kira wani matashin saurayi a nan unguwar. Jin maganar Tijjani da Abban zai yayi a cikin gidan yasa ya fito da sauri. Sai sannan kuma hankalinsa ya tashi ganin hayakin da ke fitowa daga kicin ɗin. Bugu ɗaya Abba ya yi wa ƙofar ta buɗe zai shiga kicin ɗin da ke cike da wuta. Rukayya ta hankaɗa sa can gefe, gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta. "Kar ka sake ka taɓa min ƴata, mugu azzalimi, kana ji muna ihu ka ki fitowa sai da ta wahala za ka zo ka shiga." Ta faɗa ɗakin ta ɗauko Zee tana kallon Tijjani. "Zo ka samo min a Daidaita Sahu na kai ta asibiti." Ko kafin su ƙarasa asibiti tuni rai yayi halinsa. Hankalin Rukayya ya tashi kamar za ta yi hauka, sai kuka take sosai. Nan da nan ƴan uwa da abokan arziki suka cika gidan, aka yi wa Zee wanka, aka kai ta gidanmu na gaskiya. Har bayan aka yi Zee makabarta Rukayya bata daina kuka ba. Mamanta ta sa ta a gaba tana mata nasiha, ta fara fashewa da matsanancin kuka ta ce, "Mama, ba mutuwar Zee nake wa kuka ba, mama Muntari yana gidan nan ƙofa ta rufe da Zee, amma saboda bakar zuciya don kawai yana fushi da ni ya ki fitowa ya ceci rayuwarta. Mama, dan Allah ku raba aure na da mutumin nan kafin damuwarsa ta kashe ni, dan Allah mama." Ta ƙarasa faɗa cikin matsanancin kuka. Babban yayanta da ya shigo zai mata gaisuwa bayan an dawo daga makabarta shi ya samu ya lallashe ta da ta yi shiru, in aka yi kwana 3 za su zauna a yi magana. Gaba ɗaya jikin Abban zai yayi sanyi, damuwa sosai ta mamaye masa zuciya. Bai taɓa jin haushin fushin nan nasa ba irin na yau. Duk yanda ya so Rukayya ta saurare shi ta ƙi, ko zuwa yayi ɗakin gaida su ba ta amsawa. Ga gidan cike da mutane. Mamar Rukayya da hajiyarsa duka suna gidan tun ran da aka yi rasuwar har zuwa yau da aka yi uku. Da daddare babban yayan su Rukayya da suke kira da yaya ya so gidan akan maganar auren Rukayya, saboda da yamma da mama za ta koma gidansu. Kuka sosai Rukayya ta rinƙa yi, ta haɗa kayanta tana faɗin ta gama zaman gidan nan wallahi sai Muntari ya sake ta. Mamar Rukayya da hajiyar su Muntari sai Rukayya da Muntari duka yaya ya tara su, duk wani abu da Muntari ke yi wa Rukayya sai da ta faɗa tana kuka sosai. Idan ta tuna da mutuwar zuciyarta rauni take, ta ji gaba ɗaya tsanar Muntari ta cika mata zuciya. Gaba ɗaya rasuwar Zee gani take kamar laifinsa ne a ganinta. Da ya tashi ya zo ya buɗe ƙofar da ƙila bata mutu ba, ƙila da tuni tana nan a raye tana hospital ana jinyarta. Yaya ya sauke numfashi yana kallon Muntari da yayi ƙasa da kansa, gaba ɗaya kunya ta mamaye sa. Bai ga laifin Rukayya ba, ya sani Rukayya na da haƙuri sosai da fushinsa. Ƙarshe ya kai ta kuma daman aka ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Muntari, ka yi shiru baka ce komai ba. Yaya yayi maganar yana ci gaba da kallonsa. Ba zan ce komai ba, sai dai in ci Rukayya ta yi haƙuri. Na sani, na san tana haƙuri da fushina. Yanzu ƙarshe na kai ta, ta yi haƙuri, ni ma na yi nadama ƙin tasowar da ban yi ba saboda kawai ina fushi da Rukayya. Zuciya ta zamin na rasa Zee, yarinya mai haƙuri da juriya, ya faɗa yana goge hawayen idanunsa. Da sauri Rukayya ta miƙe tsaye, na rantse da girman zatin Ubangiji ba zan sake kwana gidan nan ba, wallahi sai ka sake ni. Tana gama faɗar haka ta miƙe. Da tausayawa yaya yake kallonta, a kallo ɗaya in ka yi mata zaka gano ba ta cikin nutsuwarta. Yaya shi ma ya miƙe ya riƙo hannunta. Aisha ya cewa Rukayya da mama su zo su wuce gida. Hajiya Muntari sai haƙuri take ba wa su maman Rukayya. Bata ga laifin Rukayya ba, tabbas Rukayya ta yi haƙuri da halin Muntari. An wata ce tun lokacin da ya rinka mata wulaƙancin nan da zai yi aure za ta bar masa gidan. Ta wanke Muntari kafin ita ma ta tafi a sami gidan ɗan uwanta ta kwana, da safe ta koma Jigawa. Muntari rasa inda zai sa kansa, da ƙyar ya rufe gidan ya hau mashin ɗinsa ya wuce gidan Ni'ima. A ɓangaren gidan Alhaji Ibrahim kuwa 9 saura na dare suka sauka a filin jirgi. Kafin su tawo ya yi wa abokinsa waya, don haka suna sauka suka shiga motar Alhaji Habib aminin Abba. Sai da suka ɗau hanya Alhaji Habib ya kalli Abba da ke zaune kujerar kusa da direba ya ce, "Kana lafiya kuwa Alhaji Ibrahim? Na ganka ba kamar yadda na san ka ba. Ga ga Hafsa amma ba wata walwala. Yar dariya Abba yana juyawa ya kalli mama, ya saki murmushi kafin ya maido da hankalinsa ga Alhaji Habib. Atika ke son kashe ni, ta takura min, na riga na datse duka igiyoyin aurenta, amma tana bibiya ta zuwa na kulle gidana. Akwai wani ƙarami da na sai mata a can garinmu, zan ce ta koma can. Ko ba komai Atika tsohuwar matata ce, ba zan so na ga ta wulaƙanta ba. Ban ma so rabuwa da ita ba. Na so a ce mun ƙarashe rayuwa tare, sai dai rashin hankalinta ya ja mata rabuwar mu. Dan Allah kar ka sa wa kanka damuwa akan matar nan. Na zaci daga sanda Hafsa ta dawo cikin rayuwarka ka manta da bakin ciki. Ni ma haka na zata, sai ga wata damuwar daga Atika. A ƙofar shiga cikin gidan Alhaji Habib ya sauke su, Abba ya riƙo hannun mama saka shiga gidan. Bayan sun yi sallama da Alhaji Habib, tun daga compound na gidan ya fara ganin komai a hargitse. Ba motarsa guda ɗaya da ya ajiye a nan, ba ta Atika. Ko gate ma a buɗe suka same sa. Mai gadi ya fara kwaɗawa kira, ya ji shiru. Hankali tashi ya shiga ciki. Atika na shimfiɗe plate a ƙasa kamar wata gawa, gefen kanta jini ke zuba sosai, ga wani nan ma har ya bushe nan saman tiles, da alama ta jima a wannan yanayin. Subhanallahi, Abban Twins, kamata mu kai ta hospital. Jingina yayi da bango yana kallon mama yanda hankalinta ya tashi. Barayi yan fashi, subhanallahi, ya faɗa da sauri yana yin sama ya haye ya shiga ɗakinsa. Hankali tashi saboda akwai muhimman kayansa da takardu har da kuɗi a ɗakin. Sauki ajiyar zuciya ganin komai normal a ɗakin nasa. Ya leƙa ɗakin Atika ya ga yanda aka hargitsa tsa. Abban Twins, Abban Twins, ya jo muryar mama na kwaɗa masa kira. Ya sako ya dawo kasa yana kallon mama da ke ƙoƙarin ganin Atika ta farka daga suman da ta yi. Ta zuba mata ruwa, ta cire ɗan kwalin a tamfar kanta, ta ɗaure ciwon Atika da ke ta zubar da jini. Dan Allah, dan Allah, ka samo mota a kai ta asibiti kar jinin ta ya ƙare. Ni da na zo yanzu ina zan ga wata mota? Hafsi, ka kira Alhaji Habib ya dawo. Ba zan sake taso sa ba daga cikin iyalansa ba yanzu. Zuba mata ruwa za ta tashi. Mama ta ɗauko wani ruwan mai sanyi a freezer ta zuba ma Atika. Ce firgigit ta tashi zaune. Wayyo Allah, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi na fasa sai da gidan, ku taimaka ku bar min gwalagwalai na, kar ku raba ni da su. Wayyo Allah, Atika ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa ta zuba da gudu. Duk a zatanta har sannan 'yan fashin ne a gidan. Ya haƙuri sannu, mu ne fa a gidan nan, ba kowa, nutsu, mama ta faɗa. Sai sannan kuma Atika ta dawo hankalinta, ta fashe da kukan nadama. Nayi nadama, na yi nadama Iro, gidan nan na so siyarwa, na haɗa kuɗin na gudu ƙasar, na gaya wa Aminiya Taliba, ashe mutuciya ce ta haɗa ni da 'yan fashi suka zo suka yashe komai na gidan nan. Kin yi wa kanki Atika, son zuciyarki shi ya ja miki komai. A jiyan nan na sai miki gida a nan birnin Kudu, akwai komai a ciki, na so ki koma can ki zauna, ashe ke kina nan kina min bita da ƙulli. To aniyar ki ta biki kuma yau ba sai gobe ba, ki fita ki bar min gidana, ba mu da sauran wata alaka a yanzu. Atika tsugunnawa ta kan kafafunta tana kuka sosai, take ba wa Abba haƙuri da roƙon ya yafe mata. Dan yafewa kan na yafe ki Atika, amma gida wallahi a'a. Abban Twins, dan Allah kar ka rantse, ka taimaka ka bata. Kawai yana komawa sama. Can ya dawo ɗauke da yar ƙaramar akwati, ya kama hannun mama ya ja, suna ƙoƙarin fita daga falon. Atika ta riƙo ƙafarsa tana kuka sosai. Ya fisge ƙafarsa ya ja gefe ya kankanta idanu cikin masifa ya ce, ki fita sabgata fa, ki kuma jira sammaci daga kotu. Ke da uwar Kilba sai kun biya ni motata, sannan a dawo min da takardun gidana. Yana gama faɗar haka ya fisge hannun mama suka fita. Mama na juyawa tana kallon Atika cike da tausayi. Bahaushe yayi gaskiya da ya ce son zuciya ɓacin ta. Suna fita mota na fakawa a ƙofar gidan. Abba ya buɗe wa mama murfin mota ta shiga, ya maida ya rufe, ya zagaya ta ɗaya ɓangaren ya shiga shi ma. Kana ya maida murfi ya rufe, direba ya ja motar. Abba ya kwantar da kansa jikin mama yana goge hawaye, bata ce masa komai ba har suka ƙarasa inda take zaton hotel ne. Suna shiga reception aka bar su key na ɗakin, yayi gaba, mama na biye da shi. A ɓangaren Rauda kuwa mantawa ce da batun auren Aliyu, ta mai da hankali sosai kan Allah ya ba su zaman lafiya. Sosai take kulawa da Aliyu cikin ƙauna da soyayya. Yau ma tun da ta tashi tana kicin tana ƙoƙarin ganin ta kammala abin breakfast. Tun jiya ya sanar mata 8 na safe za su fita da Daddy, hakan ya sa kafin 7 ta gama komai ta jera a dining. Sanda ta shiga ɗakin ta 7:02 ta ɗaura tawul ta shiga wanka. Ta jima sosai tana wanke jikinta da shawa mai matuƙar ƙamshi, ta fito ɗaure da tawul a jiki inda ɗaya hannunta tana tsane gashin kanta da ta wanke yanzu da shamfo mai matuƙar ƙamshi. Aliyu ya shigo shirye cikin baƙin boyel, agogo, takalmi, hula duk farare ya saka. Ta cak tana kallon yadda yayi masifar kyau, ta ɓata rai tare da turo baki gaba. Wai shine ka riga ni yin wanka? Ta faɗa a shagwaɓe tana buga ƙafafuwa ƙasa irin na shagwaɓaɓɓun yara.
Wanda ta mai da shi ɗabi'arta in tana magana da Aliyu. Ta kula ba ƙaramin so yake wa mace mai shagwaɓa ba. "Sorry baby, na gaya miki za mu fita da Daddy, bai san African time. Kin sani da asuba ma sai da ya kuma jaddada min na shirya da wuri, baya son jira, shi yasa ne wanka na rage miki aiki." Ya faɗa ka yana ɗage mata gira. "To na ji, wannan wankan fa gaskiya ba za ka fita a haka ba. ‘Yan mata su ganka wata ta ƙyasa ka samo mana ta uku." Taɓe baki ya zauna gefen gado ba tare da ya ce komai ba. "Auni za ka share ni ma miskilancin za a min kenan." Shi dai bai ce komai ba, sai idanu kawai da ya zuba mata yana aika mata da wani sihirtaccen kallo da masoya kaɗai ke iya gane fassararsa. Yana danna wayar har ta ƙarasa shiryawa cikin riga da wando kwatin masu laushi, ta ɗaure gashin kanta da ribon. Bayan ta gyara sa ya sha mai, ta ɗauko hula za ta saka, ya karɓe ya tsaya kusa da ita yana saita wayarsa ya musu selfie. Sosai suka yi hoto kala-kala daban-daban, wani yana riƙe da isa, wani ya kwanta a jikinta. Tare suka jero zuwa dining suka ciyar da juna cikin so da ƙauna kafin kuma ya miƙe zai fita. Ganin 8 saura minti 15. Baby hijab ta sa saman kayan nata suka fita bakin ƙofa, tana maƙale a jikinsa tana zuba shagwabar zai tafi ya bar sa da kewarsa. Har suka kusa ƙarasawa mota park na gidan sannan ya tsaya. "Babe, ki koma daga nan, ga security Daddy can sun cika wa mutane gida, bana son wani ya kalle minki." "Okay, a sauka lafiya, Allah ya tsare ya kiyaye min kai." "Amin," ya faɗa yana sumbatar kuncinta. Aliyu yayi gaba da sauri ganin Daddy ya fito zai shiga mota. "Honey," ya juya yana kallonta, ta sa hannu ta shafo inda ya sumbata. Ta yi kiss ɗin hannunta, ta buɗe hannun ta saita Aliyu, ta hura masa iska, ya yi saurin buɗe hannunsa kamar mai shirin kama abu kafin can ya dunƙule hannun ya ɗora a ƙirjinsa yana murmushi. Rauda ta juya ta koma ciki, shi ma kuma ya nufi motar da Daddy ke ciki da sassarfa ganin gaba ɗaya security kowa ya shiga mota. Daddy dariya yi sosai, komai kan idanunsa suka yi kafin kuma tausayin Aliyu da Rauda ya mamaye zuciyarsa ganin ana ƙoƙarin ƙaƙaba wata cikin rayuwar masoyan. "Barka da safiya Daddy." "Barka dai, irin wannan soyayya haka?" Aliyu dariya yi tare da yin ƙasa da kansa. Direba ya ja mota suka fita daga gidan, kai tsaye kamfani suka nufa, meeting za su yi tare da sauran ma'aikata. Sai da Daddy ya karɓi wayar Sayid ya sa aljihunsa ganin tun da suka taho chat yake da Rauda. Aliyu ba su koma gida ba sai 4 na yamma. A gajiye ya koma gidan, fitowarsa daga wanka kenan mama ta kira sa tana son ganin sa. Ko abinci ne da Rauda da ta dafa masa bai zauna ya ci ba ya fita. Mama na hakimta kan kujera, gefensa invitation card ne masu yawa ajiye. Hanifa da su Jawahir na zaune ƙasan kafet suna haɗa mata kayanta na fitar biki da yanzu telanta ya kawo su. "Barka da yamma mama." "Barka dai. Wai sai yaushe ne zaka fara jin magana ta? Na ce ka je wajen Anisa ku yi maganar biki ka ki ko ranan nan ma da ka je ta ce har zagin ta kai, wai lalle sai ta fasa aurenka har da mata tayin kuɗi ga ta mayyar kuɗi ko?" "Ki haƙuri mama, ni ban da kuɗi ne shi yasa fa bana son zuwa. Gaba ɗaya akawun ɗina yayi low." "Yaushe kuma ka zama maƙaryaci Sayyid?" Aliyu yayi ƙasa da kansa ba tare da ya ce komai ba. "Ga katin nan ka raba wa abokanka, kuma ban gayyaci matarka wajen taron biki na ba ko ɗaya. Ta zaman ta cikin gida, na tsara events ɗina kala-kala, kowanne ina buƙatar ka wajen. Rashin zuwanka ba ƙaramin masifa zai ja maka ba. Na ga alamar sai mun yi fito na fito da kai Aliyu." "Ki yi haƙuri," ya sake faɗa cikin ladabi. "Tashi ka bani waje, kuma ka tabbatar yau ka je wajen Anisa." Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe ya fita. "Waɗannan katunan kuma ka bar min kayana baka so kenan?" Ya juya da sauri ya kwashi katunan ya fita daga part ɗin, kai tsaye ya wuce sashin Momi, a can ya ajiye katin nan suka gaisa ya koma wajen Rauda. Shirye-shiryen biki sosai mama ke yi. Rauda ta kau da kanta daga maganar bikin, tana ganin 'yan gidan na ta shirye-shiryen bikin. A nan takan ji dai damuwa sosai, musamman in ta tuna yadda suka fara rayuwarsu ita da Aliyu cikin soyayya da ƙaunar juna. A cikin watanni 2 da aurensu kuma ga wata za ta shigo musu cikin rayuwarsu, kila ta katse musu rayuwar jin daɗin da suka fara. Tana haka na sa ta damuwa sosai, amma ganin bikin gaba ɗaya baya gaban Aliyu sai zuciyarta ta yi sanyi. Ko a fuska bai canza mata ba, sai ma kulawa da ita da ya linka. Komai nata idanunsa na kai. Aliyu na matuƙar kyautata mata da soyayya mai tsayawa a zuciya, shi yasa ko yaya yayi nisa da ita ta rinƙa kewa kenan. Duk bayan mintuna yakan kira ta ya ji a wani hali take. Wani abin kawai sai ya ce, "Baby, muryarki nake son ji." Wani lokacin ya ce, "Baby, yi murmushi, yanzu me kike so na taho miki da shi?" Kusan koyaushe in ya fita daga gida tambayar kenan da yake masa a waya. Yau saura kwana 4 bikin Anisa da Sayyid, hakan nan yau ta tashi ba ta jin daɗi. Ga ta nan ba mai cuta ba, kawai ranta ne babu daɗi. Tuna nan da kwana 4 za ta raba shimfiɗa da masoyinta. Sayyid tun bayan da suka gama break ta gyara gidan ta koma ta kwanta a ɗaki. Lokacin Sayyid ya je.
Ya gaishe da Sumomi. Kuka sosai ta yi har Sayyid ya dawo ɗakin tana kuka. Jin shigowarsa ta yi saurin goge idanunta. "Wash dear, na gaji da yawa, bari na kashe waya na, na ga Daddy na gida. In ya zo fita kila ya ce na fito mu tafi, yau bana jin fita." Jin bata ce masa komai ba yasa ya kalli inda take kwance, a zatonsa bacci take. Idanunta kawai ya kalla, ya saurin hawa gadon sosai ya ɗago ta yana kallon cikin idanunta. "Dear, kuka? Me ya saka ki kuka? Allah ya sa ba ni na ɓata miki rai ba." Rauda ta kankame jikinsa ta kuma rushewa da kuka sosai. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Ya taɓa ki